Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara 'Yan Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Little Mudassir yake cewa wanda shi ya sa ya zaɓi zaman shi a nan bai son single hayaniya, amma dad ɗin shi ba zai fahimci hakan ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Yana da abubuwa masu muhimmanci a Ingila, musamman bebinsa Zara, wadda ta kasance from Dubai, tare suke makaranta a can, sun yi maganar aure da ita. Yana son ya faɗa dad ɗin shi kafin maganar komawa gidansu ya yi ƙarfi, amma gashi har zai koma gida a cikin 'yan satattaki bai faɗa wa dad ɗin shi maganar ta ba. Kullum in suka yi waya magana ɗaya shine, "Fatina, ya kamata ka shirya plan ɗin dawowa gida don Allah," saboda kar ya tafi ya ce yana son kayan motsa jiki. Babu ɓata lokaci aka haɗa mishi a sabon gidan Alhaji Mudassir da ya gina wani ƙaton ɓangaren ɗan shi da wurin motsa jiki a ciki. Mudassir daga idanuwansa ya kalli Zera tare da kashe mata ido ɗaya, sannan ya mata alaman kiss da pink lips ɗin shi. Murmushi ita ma ta saka mishi, sannan ta zo ta yi mishi kiss kan lips ɗin shi. Daina motsa jikin ya maida mata martani. Deep down ya san yana yin abubuwa da yawa wanda zai yi kewarta. Wannan kewar tata ba zai iya jurarta ba. Bai san lokacin da ya faɗa ƙaunarta ba. Ita ma kuma tana matuƙar ƙaunarsa. Tana kula da shi sosai. Kullum cikin kawo mishi hari suke. ‘Yan mata da yawa. Kullum yana cikin sa'a. Murna wajen ta kam ba a magana. Wayarsa da ke cikin shirt ɗin shi ne ya fara ringing. Murmushi ya saki, ya san dad ɗin shi ne. Yadda ringing tone ɗinsa na daban ne. Hannu ya sa ya ɗauki wayar yana murmushi a fuskarsa. "Partner na," ya faɗa yana murmushi. Kamar wani yare daban ba Hausa ba. "Ka shirya?" Shine tambayar da Alhaji ya mishi. "Good morning sir," ya faɗa mishi cikin zolaya yana dariya. "Partner, ka raina ni ko?" "A'a," ya amsa mishi. Dan ɗan shi baya son yana mishi magana da harshen Turanci. "Zan ka shirya. Ina son ka zo ne gobe ko zuwa jibi?" Alhaji ya tambaye yake faɗa mishi. "A'a, ka yi haƙuri zuwa wani satin mai zuwa," ya faɗa mishi cikin Hausarsa sai ka rantse kuwa yake. "Kullum sati mai zuwa? Ka ga Fatina, in ba ka son ka dawo, ka faɗa min kawai. Da akwai yara da yawa da nake tare da su. Bai yiwu ka dinga raina min hankali kana wasa da hankalina. Nawa ka faɗa min yanzu, yaushe za ka dawo gida? Sannan magana ɗaya. Kada ka sake ka canja magana." Da sauri Mudassir ya maraice fuska kamar zai kuka, yana kallon Zira da ke kallon sa ya ce, "Fatina, kana son in mutuwa ne? Idan ban yi waya da kai ba, ina jin kamar zan mutu ne. Please ka bani zuwa sati 2 masu zuwa zan dawo. Na ɗau maka alƙawari, yanzu babu wasa a ciki," ya faɗa mishi. "Da ka ce sati guda, yanzu kuma ka ce sati 2. Yanzu kuma nan da sati 2 kuma ka ce ma ƙara ma lokaci. Ka faɗa min, me abin da ya ɗauke maka hankali da baka son komawa gida?" Dad ɗin shi ya faɗa cikin yanayi na fushi. "Fatina, yarinyar da ina so. Bana son na bar ta Daddy. Please in faɗa maka da Turanci." Ya nemi permission yadda zai ji daɗin faɗa mishi abin da ke ranshi a sauƙaƙe. "Ok, ina jin ka." Zai buɗe baki ya magana ya ga Zara ta ƙura mishi ido. "Zan kira ka idan na koma gida. Ina wurin motsa jiki ne," ya faɗa mishi. Kashe wayar Alhaji ya yi. A can gida kam Alhaji Mudassir ne zaune a wani makeken ofis ɗinsa wanda ke ɗauke da office chair wanda zai kai miliyan 2 zuwa 3. Tsaruwar ofis ɗin ma kaɗai abin kallo ne. Yana ta tunanin me yasa ɗan shi yake mishi haka. Tun yana yarinta yake abubuwa ta yadda yake tunanin shine ya ɗora Mudassir ɗin akan haka. Kullum yana baƙin cikin kai shi ƙasar Turawa da yayi. Shi yasa yake jin haushin Shahida har yau, ya san ita ce dalilin da yasa ya aika ɗan shi zuwa ƙasar waje. Gashi yanzu ɗan shi bai son dawowa gida kamar ba gidansu ba. Yana can yana ta jin daɗin sa a abroad ba gida ba. Wannan ba ƙaramin baƙanta mishi rai yake ba. Alhaji yana ta yi mishi addu'a sosai.
Yana nan yana ta gina gidaje da masallatai a gurare daban-daban. Yana da gidan marayu guda biyar wanda ya sa sunan Mudassir da kuma sunan matarsa Jamila wadda ta rasu. Yanzu shekara 28 kenan da rasuwarta, amma har yanzu tana cikin zuciyarsa. Duk lokacin da suka yi waya da Mudassir sai ya ce yi wa mom ɗin shi addu'a, kuma in yana addu'ar zai dinga karɓuwa, kar ya dinga mugun abu, ya kasance yaron kirki, saboda nagari kawai za a mishi addu'a ga iyayen shi. Wannan magana ya yi mugun yin tasiri a rayuwar Mudassir, baya taɓa yin abu mara kyau. And yanzu shekararsa 28, har yanzu duk matan da suke kewaye da shi bai taɓa yin kuskuren aikata wani mummunan abu tare da su ba da yake ƙasar waje. Duk da dukkanin matan ƙasar wajen idanuwansu na kansa. Bai yin wata 6 bai je ya ga ɗan shi ba, sau biyu yana zuwa hajji tare da shi, sai kuma hajjin sai ya biya mashi ya koma karatun shi. Ƙaramin Mudassir wanda ake kira da Mudassir na biyu a school ɗin shi saboda sunan nashi da sunan dad ɗin shi da ya fara da alphabet iri ɗaya. Mutum ne shi mai matuƙar kyakkyawar zuciya. Matar da ta kula da shi ta kasance kamar mahaifiya a gare shi. Yana ji da Madam Jenny sosai tun da ya kai 25 suka rabu. A ƙa'idar ƙasar ko 18 ko ɗan shekara 18 yana iya rayuwa ne shi kaɗai, amma dad ɗin shi bai yarda ba har sai da ya kai shekara 25 ya mallaki hankalin kanshi sosai, sannan Madam Jenny ta fita daga gidan. Amma yanzu kullum sai ya kira ta sau ɗaya ya ji yaya take. Yana ba ta abubuwa masu muhimmanci kamar mahaifiyarsa, yana kuma ƙoƙarin kare ta. Sai ka rantse ita ce ta haife shi saboda yadda take kula da shi. Yana kuma matuƙar godiya ga mahaifinsa kan namijin ƙoƙarin da ya yi a kansa. Ko 'yan asalin ƙasar ba su fi jin daɗi ko samun wani abu ba daga cikin gidan nasa, ɗakuna guda biyu ne da motar shi ta kanshi. Daga game ɗin gidan ya wuce bayan ya faɗa wa Zahra za su haɗu da yamma. Yana shiga ya samu ya yi wanka ya ɗaura da abin da zai ci. Ya ci, sannan ya ɗauki Apple laptop ya fara kiran dad ɗin shi video call. Baban shi kullum yana tare da laptop ɗin shi ko waya saboda kira mai muhimmanci irin na ɗan shi. Ɗauka ya yi sai ga su biyu suna kallon juna. Ka ci abinci shine tambayar da mahaifin nashi ya mishi. Ya ce eh na ci. Ya ce to nawa ka faɗa min me yasa kake min haka? Ka san ƙaramin kamfani yana jiran ka. Dad, I'm sorry. Bana son na dawo gida saboda sai kuma ya shiru yana shafa fuskar shi. Faɗa min mana meye ne in ji dad ɗin shi. Ina son wata yarinya ne. Bai ƙarasa ba dad ɗin shi ya ce so saboda yarinya duk kake wannan delay ɗin, Alhaji ya faɗa cikin yanayin fushi. Mudassir bai taɓa ganin dad ɗin shi haka ba, shiru ya sauke manyan idanun shi tare da rufe face ɗin shi. Gaskiya Mudassir, ka yi disappointing ɗina, saboda mace zaka bar ni ina ta jiran ka tsawon shekara 2 da ka gama karatu, wannan macen har ta fi ni girma kenan a wajenka, ya faɗa cikin yanayi na ɓacin rai. Da sauri Mudassir ya ce, a'a Abba, kwata-kwata ba za ka haɗa kanka da ita ba, ya faɗa cikin sanyin murya. Wannan duk ƙarya ne, ta fi ni mana muhimmanci tun da gashi ina nan ina jiran ka dawowanka, amma ka zaɓe ta ka zauna da ita ba tare da ni ba. Daddy, I'm sorry please, shikenan. A manta da ita kawai. I'm sorry, I promise zan dawo nan da wani satin. Amma please ka faɗa wa matarka ta fita daga harkar rayuwana, ya faɗa a taƙaice. Ba na son wannan jin magana daga bakinka. In tuna maka, ba na son rashin tarbiyya. Wannan ba rashin tarbiyya ba ne. Ba zan taɓa mantawa da abin da take min da wuƙa ba. Ba ta so na. Don haka ka faɗa mata ta fita daga rayuwata, ya faɗa yana haɗa rai. Kana cikin busy yau. Wannan ba lokacin da ya kamata yi maganar so ko kuma wani ƙiyayya ba. Sannan kuma kar ka damu. Baki kawai ya ɗan turo, bai ce komai ba. Hira suka ɗan taɓa kaɗan sannan suka kashe tab ɗin nasu. Shahida kam tana cikin rayuwarta cikin jin daɗi da addu'ar da take yi wa kanta. Alhaji Mudassir bai damu da ita ba, amma hakan bai wani tada mata hankali ba. Kuma wani lokacin komai ya daidaita, gida komai nata ne. Mom ɗinta bata sati bata zo gidan ba. Ga arziki kuma sai ƙaruwa yake wajen Alhaji Mudassir. Shi yasa suke fantamawa. Yaranta huɗu, maza biyu sai mata biyu. Ai da ta fara haihuwar mata biyu, wanda yanzu shekarar ɗayar 16 ɗayar kuma 13, sannan ta samu maza biyu, wanda ɗayan shekararsa 10 ɗayan kuma shekararsa 8. Kullum addu'arta Allah ya sa kar Mudassir ya dawo gidan. Alhaji Mudassir bai taɓa yin maganar ɗansa da ita ba. Wani lokacin sai ta ce, Wai ɗanka ko maganar shi baka yi? Sai ya ce mata yana busy ne, bai san ya yake ba. Hakan na saka mata jin daɗi ba kaɗan ba. Kowane lokaci tana yawan tambayarsa kuɗi, ko sau ɗaya bai taɓa hana ta ba. Daga baya ma yayi magana da financial secretary ɗin shi, ya haɗa ta da dinga kira don ta bashi kuɗi, don ta amshi kuɗi a wurinsa. Idan ya faɗa mishi cewa idan har kuɗin da za ta buƙata bai wuce miliyan ba, ya bata, saboda ya san yana da kuɗaɗe masu yawa, ya san ko da za ta dinga amsan miliyan kullum a cikin shekara ba za ta talauta shi ba. So fantamawa kawai take, ta saka waccan motar, ta sake wannan motar, duk komai nata expensive ne. Sai ta kira a kawo mata 20 200K. Haka nan take kashe kuɗi. Duk hidimar mahaifiyarta da na ƙannenta kanta yake, kuma Alhaji Mudassir bai taɓa nuna damuwa ba da yake ya sake ƙaton gida suka koma da mugun firgita da ɗaya ɓangaren da aka ya gyara. Cikin ranta sai tunanin ƙaro wata matar take, ta ci tsaye, ta shiga nan ta shiga can, wai a kar a ƙaro mata kishiya, bata san number one ɗin rival ɗinta ne zai dawo ba. Har leƙawa ɓangaren suke muddin bai nan, an zuba komai na rayuwa. Tana matuƙar tsoro akan wata matar da za a auro. Duk sanda ta leƙa ɓangaren sai ta ce ƙila wata 'yar dajin zai ɗauko, tunda babu wata 'yar halal da miji zai yi mata da zai yi mata kayan ɗaki haka complete. Take take faɗawa 'yarta ta farko mai suna Mubina. Tana son ta ji ƙwaƙƙwaran dalilin da ya sa ya yi wannan ɓangaren. Yarinyar shekarar ta 16, amma ƙabali ba'ali kala-kala. Mudassir ji yayi jikinsa ya yi sanyi dan ba komai ba dan yadda zai bar Zera. Yana jin a ran shi kamar ya aikata wani abu ne mara kyau, yana tsoro sosai in dai abu ya zo kan babansa. Wasa da dariya da ke tsakaninsu bai sa ya raina shi ba a koyaushe. Yana so ya faɗa mishi cewa yana so ya aure ta, amma yadda baban shi ya fara wannan maganar ya sa ya rasa duk wani ƙarfin gwiwarsa na faɗa mishi abin da ke ran shi. Ta yaya zai iya rabuwa da Zara ya bar ta a cikin wannan satin ita kaɗai? Bai san yadda za ta ɗauki zancen ba, wadda hakan ya sa ya shirya ya faɗa mata yau, in ya so sai ya dinga tuna mata tafiyar before ranar ta zo. Wayar sai ya ɗauka ya kira, bata ɗauka ba, sai aka ce ya bar message inda ya fara cewa, "Hi baby, ina so mu haɗu a gidana. Ina son abubuwa masu muhimmanci da nake so na faɗa miki." Yayi mata recording message ɗin sannan ya ajiye wayar. Ko kaɗan bai fita ba, yana gida kwance. Yana cikin yanayi na rashin jin daɗi, bai san kowa a Najeriya ba in ban da mahaifin shi. Nan ya zame mishi kamar gida tunda yana da mutane da yawa da yake ziyarta. Mutane da yawa kuma sun san shi, kamar za a maida shi inda zai zama shi kaɗai, haka yake ji. And yana tunanin cewa ta yaya mace take threatening ɗin shi, amma yanzu ya girba. Yana gida har ƙarfe 5 na agogon Ingila. Ƙwanƙwasa ƙofar part ɗin shi aka yi, ya leƙa. Zara ce, da sauri ya buɗe mata, tana shigowa ta faɗa jikin shi. Hannunta riƙe da wani abu da ke kama da plate. Kiss ta yi mishi a kumatu tana cewa, "Baby, na kawo mana za mu yi dinner. Pasta ce da cheese," ta faɗa riƙe da hannun shi. Shi kam sai kallon ta yake yana murmushi. Abin da ta yi rolling wuyanta da shi ta cire ta ajiye tare da cire rigar ta na sama, ya rage daga ita sai jeans da wata 'yar ƙaramar riga wadda ke bayyanar da ƙirjinta sosai. Satar kallon ƙirjinta yayi, ya ɗauke kai. "Na ji, sorry ban zo akan time ba. Na yi busy ne akan project ɗina," ta faɗa tana zama kusa da shi. Murmushi ya saki yana satar kallon ta. Bai san cewa yana wani kallon ta ba. Nauyi da zai faɗa mata zai tafi ne yake ji. Dau ɗin shi ta saka hannu ta ɗaga a hankali kafin ta ce, "Baby, me yake damun ka? Kana lafiya kuwa?" Ta faɗa cikin damuwa. "Baby," ya kira ta cikin sanyin muryarsa mai daɗin sauraro. Yana mai lumshe idanuwansa. "Yes baby." "Ina so don Allah ki taimaka ki yafe min akan abin da zan faɗa miki," ya faɗa cikin harshen Turanci. "Oh my God baby, menene yake faruwa? Kar ka ce min zaka yaudare ni," ta faɗa tana miƙewa. Kai ya fara girgiza mata, ta ci gaba da cewa, "Saboda me zaka yi min haka? Ka ce ni taka ce, kai kuma nawa ne." Bata ƙarasa ba ta fashe da kuka. Sam ta kasa haƙurin ta ji ƙarshen abin da zai faɗa mata. Miƙewa yayi kafin ya ce, "Sam ba haka ba ne. Sam ba haka ba ne ba. Kawai dai zan tafi ne." Nan take kwanta ya ɗauke ta yi duk kamar an ɗauke wuta. In dai ba yaudarar ta zai yi ba, ya fi sauƙi kan abin da ya faɗa yanzu. "Ban gane ba, tafiya za ka yi? Ina za ka?" Ta faɗa idanuwanta duk waje. Sai nishi take kamar ta yi wani gudu.
Ina son zan koma Afirka, ya faɗa mata cikin ƙarfin hali. Wani irin ihu ta saki tana cewa, ba alƙawarin da ka yi min ba ne, ka yi min alƙawarin zaka zauna da ni nan ƙasar. Ka ce da ni ba za ka taɓa komawa ba. Me yasa yanzu? Ko da akwai abin da na yi maka? Oh my God, ta faɗa cikin kuka sosai. Rungume ta yi cikin sanyin jiki, yana jin kamar ya yi kuka. Baby, babana ne ya ce in zo gida. Please ki yi haƙuri. Ba ƙarshen relationship, ba ƙarshen alaƙar mu ba ne ba. In na koma gida zan faɗa mishi komai a kanki, sannan kuma zan dawo gare ki, ya faɗa cikin rarrashi. Har ƙarfe 8 na dare tana gidan sai kuka take mishi tana faɗa mishi kar ya tafi. Ya roƙe ta har ya gaji, ya zuba mata idanuwa dan ta gaji ta daina, amma har yayi sallar isha tana nan zaune tana kuka. Idanuwanta duk sun fiffito. Sai ya zuba mata ruwa ta amsa ta sha ta ci gaba da kuka. Duk rarrashin duniya yayi har ya gaji, yana zaune kusa da ita yana mata magana cikin lafazi mai sanyin gaske. Idanuwanta da suka kumbura ta duba ta kalle shi ta ce, dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Ya ce, ba zan tafi na bar ki ba, zan dawo gare ki, ya faɗa mata cikin taushin muryarsa. Tashi ta yi daga kan kujerar ta zauna kan ƙafar shi kafin ta ce, to ka yi amfani da ni, ta faɗa mishi cikin kuka. Da sauri ya girgiza mata kai yana cewa, a'a kar ki ce haka, ya faɗa cikin maganar gaske. Please ka sadu da ni, ina so na san yadda kai ma kake, ni ma ka san yadda nake. Dan Allah, ta faɗa tare da tallaɓa kumatun shi da hannunta bibbiyu. A'a, ki bar wannan maganar. Kin riga kin san abubuwa a tare da ni wanda ba kowa ya sani ba. Kin riga kin san yadda nake ji. Kin riga kin san hannuna, kin riga kin san tasting ɗin yawun bakina. Kin riga kin san abubuwa daga jikina, please hakan ya isa, ya faɗa voice ɗin shi na rawa. Ina son duk wa'annan, ina son na san ka ka sani, dan Allah in dai ba ka baka so na, in dai ba so na kake ba, ni na baka kaina please. Zera, kin san ina son ki. Kawai bana son aikata zina, kuma bana son in kusance ta. Ina yi wa mahaifiyata addu'a saboda ta kasance karɓaɓɓiya, shi yasa bana son aikata saɓo. Kukan Zara ne ya ƙara ƙarfi tana cewa, daman baka so na. Babu namijin da macen da take so za ta buƙace shi. Bai bari ya ƙarasa ba ya ce, baby, ni fa ina ƙoƙari ne. Kullum ina tashi da safe cikin yanayi na buƙatuwa. Duk lokacin da na taɓa ki, zan iya buƙatar ki koyaushe, amma bana son kusantar zina. Babana yana cewa na kula da hanya mara kyau. Baby, please ki yi haƙuri, ya faɗa riƙe da waist ɗinta. Miƙewa ta yi da kan ƙafar shi ta fara jujjuya kanta a kan ƙafar shi. Da sauri Mudassir ya rufe face ɗin shi yana cewa, subhanallahi, dan Allah ki daina, na roƙe ki. Ina roƙon ki dan Allah kar ki min haka. In kina so mu je Najeriya tare, a ɗaura mana aure, amma dan Allah kada ki mai da kayanki. Dan Allah mai da kayanki, ya faɗa kamar mutum mai lafiya. Legs ɗin ƙafafuwan shi biyu duk ya haɗe su waje ɗaya, yana jin wani irin yanayi a tare da shi. Zara ta cire kayanta gabaki ɗaya, gashin ta kwance gadon bayanta da kuma ƙirjinta da suke tsaye. Ita kan tana son ta same shi, ta mallake shi, ta kusance shi, saboda wannan hanyar ne kaɗai zai sa ka ba zai guje ta ba. Tana so ta maida shi wanda ya kasance shine wanda zai kusance ta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.